Alƙawali wa nasara abda, kuma ya taimaki bawansa, wa hazama al-ahzaba wahda, kuma Allah tarwatsa makiya shi kadai. Shi yasa duk wanda riƙe Allah, duk yawan makiya Allah zai bashi nasara kansu. Allah ce wala tahinu wala tahzanu wa antum la'aluna in kuntum mu'minin. Kar ku rauni, kar ku bakin ciki, kuke da ɗaukaka inda kun kasance ku mu'mine ne. Biyan da arnawan duniya suka taru, kamar halin da muke ciki a yanzu a Nijar, wanne ce kaza, wanne ce kaza, su a iya tunanin su suke sarrafa duniya yanda suke so. Abu ɗaya za mu riƙe mu samu nasara kan shi da tauhidi. Mu ɗauka kan cewa babu wanda ya isa ya sai Allah, ba mai sai Allah. Wani aƙidar an muka riƙe ta, duk sai nasu taru sai su da su dinga shi goge mana takalman mu, muna sallama. Amma duk barazanar nasu mada gehe, Allah zai jefa tsoro cikin zukatansu. Wannan shine abin da duba yanzu tun farkon lokacin da aka zo aka ce an sa takunkumi Nijar ba magani ba kaza, Allah sai riƙe cututtukan ma. Cututtuka ma wanda suke zawa da a ce wani kolera ya zo, fali ya zo, Allah sai riƙe cutar. Tun daga lokacin zuwa yanzu ko fali muna magana shi ne babu, Allah sai ɗauke cututtukar. Ku riƙe maganin naku, ba sai da cutar ba sannan ku ne magani. Maganin da ba kyauta suke ba da ba, kuɗi ne za su ba da. Makwabta suka riƙe iyakokinsu, Nijar ta mutu kenan. Aka yanke wuta, Allah sai ya yi explosion abin nasu, central kin gaba ɗaya sai ya ƙone. Ko muka rayu ba wutan nasu, ko muka rarayen da ta ce. A riƙe abinci kare shigo Nijar, bayanan ki riƙe kiri iyaka, ina ne an riƙe iyaka, sai Allah ya kawar da yunwa. Ba ka taɓa jin ɗan Nijar ya huto a radiyo ya ce muna jin yunwa ba, amma wanda suka riƙe mana boda su suke yunwa yunwa, har zanga zanga suke sai har zuwa yau. Abinci tsada, ai in abinci tsada talaka za su yi bore, sai Allah ba talakawa abin sai abinci komai tsare shi. Shi da ya ciyar da su lokacin saukin, kuma sai ciyar da su a lokacin da abin ya tsada duka. Ba haka muke rayuwa ba a ciki. Har aka kai inda ɗan Nijar ya sani guri har mamaki talaka suna ce ɗan Nijar ne kai, hatta wannan Saudiya da aka aiki haji mutane suka kai ɗan Nijar kuma jarumai ne, jarumai ne. Me yasa? Saboda mun riƙe Allah. Alqunutu, addu'o'i a masallatai ba shi ba ne bai duka ya wannan abin. In ba ka mun isa mu kawar da wa'annan arnawa wanda suke mallake duniya. Wallahi ƙarin tauhidi ne da ƙarin in muka ci gaba da riƙe wannan sai sun zo suna mana suna faɗuwa suna tashi saboda su nemi yardan mu. Amma mu muka so aka samu wasu daga cikin fara gurbi wai suna ganin wai dole sai da wa'annan arnawan za mu samu ci gaba. Mutum da anaka yake sata gina kanshi kake tunanin wai shi ne wai sai da shi zaka rayu? Ba zai yiwu haka nan. Ka gani wai makiya su koma gehe, ku ƴan ƙasa ne ku koma gehe ku zo ku dinga haɗa kai da arnawa ku ce kun kuta ku yi tawaye nan, ku ku yi kaza, duk kuna ta hayaniyan ku su ida in dai muka riƙe tauhidi ba abin da su iya yi. Su za su ji kunya. Su za su ji kunya domin a cikin mutane akwai wanda su bauta a cikin jinin kakannin kakannin su ne har yanzu a cikin kwakwalen su akwai. Shi bawa har yanzu bai raba shi mutum ne ba. Shi gane yake ko in ba bautan nan yayi wa mai gidan shi ba bai kuɓuta ko an ce ka an maka in ci ake na zan sai. To irin mutanen duk galibi irin tunanin gari tunanin bayi inda zaka bincika asalin su ba dai yantattun mutane ba ne ba. Shi yantaccen mutum ya yi son yanci gara ya mutu wajen neman yancin shi, amma shi bawa inda zai samu ya yarda ya mutu cikin bauta. Kima da daraja ta yi duk abin da za mu samu na duniya. A ce mun rasa komi a ƙasar mu amma mana kima daraja, a ce kullum muna cikin yunwa ya shi mana akan muna cikin wadata kuma cikin kaskanci da wannan. To amma duk mutane wasu gane wani kuma nan ana haɗa baki da shi, wani a bashi dukiya hutocin mu mu yarraba ai kaza ai kaza, wannan hayaniya ne, hayaniya ne duka. To dan shi sa Allah ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, wa antum al'alawna, ku za ku samu nasara in kuntum mu'minin. Wannan aya tana aiki a ko ina, duk cikin dukan komai, a ko ina tana. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai sun hadu sun ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mutane sun hadu za su kashe ku ku musulmi, ku ji tsoron su, ai ta tsorata su. Me suka ce? Qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana ko madalla Allah mun godiya. Sai Allah ya jefa arna tsoro a cikin zukatansu, tsoro za a sa su tsorata, sai sun niyya su fasa. Da sun ga annabi suna karkarwa suna faɗuwa, sun ga annabi suna karkarwa suna tsoro suna labewa. Wannan shi ne kwarjini na Allah ke sakawa a cikin mutanen da suke zama su Allah kada suka sa cikin zukatansu. A saboda in muka riƙe tauhidi za mu samu nasara kan komai. Bayan annabi yayi wannan saman Safa, kuma da baina zalik, annabi sai ya addu'a a saman dutsen Safa. Qala misal hadha salasa marrat, annabi ya faɗi haka su uku, la ilaha illallah, in ya faɗa sai addu'a, in ya faɗa su uku.